Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, kuma barkanmu da shigowa wannan zango na baki, inda muke shigo muku da baki daga fannoni daban-daban akan su shigo mu tattauna tare da su, inda a daidai wannan lokacin mun karɓi bakoncin Bello Galadanci, wanda aka fi sani da Dan Bello. Bello Galadanci dai dan jarida ne, malamin makaranta, aka zalika kuma mai barkwanci a kafafen sada zumunta, wanda za mu tattauna tare da shi a daidai wannan lokaci. Dan Bello, daga ganin wannan hulan na san eh kai ka shigo.
Me yasa? Me hula ta yi?
Ai wannan hular gado ce, wannan hular?
Eh to, amma ai kin san in kika duba wasu daga cikin shahararrun mutane a arewacin Najeriya, zaki ga suna saka jar hula. To ta iya yiwuwa watakila akwai wani abu da ke cikin wannan jar hular da ba lallai ba ne jama'a su sani.
Barka da shigowa.
Barka ka dai.
Mun yi farin cikin kasancewa tare da kai a daidai wannan lokaci.
Na gode.
Kamar yadda na bara in fara da last introduction da na yi, dan barkwanci, kana barkwanci a kafafen sada zumunta, amma kusan za mu ce ba barkwanci kake yi ba, sako kake ba da, kusan kaman ba sani ba ya abin yake.
A iya cewa shagube.
Yawwa.
Eh, shagube ne, amma wani lokacin ana dan barbada na dan barkwancin dan a jawo hankulan mutane, amma ni gaskiya ban ma iya barkwanci ba.
To, ba barkwanci kake ba kenan.
Eh, yawanci shagube ne, ƙoƙari nake na ga an tura saƙonni waɗanda za su ƙoƙarin wayewa da mutane kai, ko su jawo hankulan mutane akan wani abu da ake ba daidai ba, ko kuma su faɗakar ko su jawo hankalin hukuma akan wasu abubuwa da ya kamata a ce an daidaita ko an saita ko an gyara.
Dan Bello, za ka yi fitowa ka ce ni a matsayina na Dan Bello ina son a gyara kaza kaza, ba dole sai ka fito ta haka ɗan ba, me yasa ta haka?
To ai duk inda kika duba kowa yana faɗan irin wannan. Kuma idan yau aka baka shinkafa, gobe aka baka shinkafa, jibi aka baka shinkafa, ai isa ka zai yi. Sai a ce wani yau gashi ya zo da ɗan tsire.
Dole a dinga haɗawa.
Eh to ai kin ga ko ai zaka zauna ka take cikin ko ba haka ba?
Gaskiya ne. To Bello, a gurguje, wasu za su ce mun fara kan mun shiga cikin interview din ma ba mu san wane Dan Bello ba, za mu so mu dan ji dan takaitaccen tarihin ka.
Eh to, sunana Bello Habib Galadanci ne, dan asalin unguwar Galadanci ne a ƙaramar hukumar Gwale da ke nan a birnin Kano a nan arewacin Najeriya. Amma an haife ni a America a wani gari da ake kira State College. Na yi karatu a Ulul Albab da ke Katsina inda na yi secondary, sai kuma na yi digirin farko a biomedical engineering, wato kimiyya da fasaha na na'urorin kiwon lafiya kenan, a jami'ar Pennsylvania. Sai kuma na yi masters a business administration shi kuma a China, kuma na yi PhD a ilimin koyarwa, wato a koyar da yara, shi ma a China.
Na'am. To duba da wannan line of karatun da kai, me ya ja hankalinka ka fara cikin content creating?
Eh to, ai tun da nake yaro dama ina son zane, kuma zanen musamman na irin matsalolin da muke fama da su a wannan ƙasa. Tun ina ɗan ƙarami iyayena suka ce min zane na farko farko da na fara yi gidan mai ne da motoci sun yi layi mai tsawo har suka karya kwana. To kin ga wannan tun muna yara kenan, tun farko farkon 90s. To har yanzu a kin ga dai matsalar man nan in ba wai babu shi ba, yanzu yana nema ya gagari jama'a. Saboda haka waɗannan dama tun ina yaro waɗannan 'yan ƙananan matsaloli suna damuna. Ina so in ga ƙasar mu ta zama kamar ƙasashen waje da muke gani kullum a cikin talabijin. To ko da nake girma sai nake ɗan rubuta irin poetry haka da 'yan labarai da 'yan kasidoji akan irin matsalolinmu da muke da su. To ko da na je ina karatun engineering da kuma business, duk da tunanina shine me za mu ɗauka mu dawo da shi nan gida domin ya zo ya amfani mutanenmu. To sai kuma Allah ya kawo waya hannu, kuma ya kawo waɗannan shafuffuka iri-iri na raba bidiyo. To kin ga ko ai tuwo na maina, tun da dama na ɗan iya abubuwa na tunani na ƙirƙire-ƙirƙire, ga kuma waya, kuma ga ɗan fasaha da na karanta.
Ah, sosai
To sai na ce Sai na haɗa su a waje ɗaya.
Sai ka zo ka haɗa. Na'am.
To sai matata ita ma sai ta bani shawara, saboda can da ita muke tattauna irin waɗannan matsaloli, sai ta ce to me zai hana ka ringa yin 'yan bidiyoyi mana, wataƙila su taimaka su da jama'a kai. To kin ko wanda yake baka tuwo ya baka shawara, ai dole ka buɗe kunne ka saurara.
Ah, gaskiya kam. Eh, gaskiya kam.
In ba haka ba gobe ka za kwana da yunwa.
Dama akwai wani tambaya da aka yi, ci aka ce wai Dan Bello na da aure, to gashi nan kama ba da an san ma gaba
A'a, ina tare da Sahura mana, ko ba haka ba? Tun yaushe ni da Sahura ai 5 and 6 ne.
Gaskiya kam.
Mutuka raba.
A da ba takalmin kaza. Allah ya baku dai zaman lafiya.
Yau. Amin, amin.
Na'am, to yanzu mu duba kamar irin bidiyoyin da kake yi, duba da cewa matsalolin kusan da yake faruwa a nan ƙasa Najeriya kake yi, kai kuma duba da cewa ba a nan ka zauna sosai ba, ta yaya kake sanin wannan matsalolin da muke fama da shi a Najeriya?
To aikin sana aikin jarida a sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington.
Research kake yi?
Kuma a can ɗin kin ga ai kusan duk abin da yake faruwa a nan muna sani.
Kai ɗan jarida ne, shin za mu ce ka ajiye wannan aikin kuma har yanzu kai ɗan jarida ne?
Ɗan jarida ya taɓa daina zama ɗan jarida?
Gaskiya bai iya taɓa daina.
Eh, ko da baka aiki da wata kafa, amma dai kai ɗan jarida ne.
At least.
Eh, kuma in kai magana jama'a za su saurara.
Sosai ƙwarai da gaske. Yanzu mu kalli irin bidiyoyin da kake saka a kafafen sada zumunta, wani bidiyo ne zaka iya tuna wanda ya sa mutane suka san ka ma? Zaka iya tuna bidiyo din?
Eh, zan iya tunawa.
Akan menene?
Zan iya tunawa, amma shi wannan bidiyon ma Ba abu ne akan irin faɗakarwa da ni nake so na yi ba. Eh, kawai dai ɗan wasa ne dai, a miji ne ya amarya.
To.
Da ya amarya, to daren farko da asuba sai yana buɗe ido haka, sai ya kalli amaryar, sai ya ce, "Baby na, ina kwana?" To mu ba za mu ga amaryar ba. Kyamarar ita ce amaryar. Sai muka ji murya amarya ta ce, "Baby na, ina kwana?" Sai ya wani irin tsalle. Ya faɗi ya dugungura, kina je irin tukwanen nan na kayan gara da abinci da wadda suna ta faffashewa da wani ne ya tashi ya ɗauko kujera ya haka.
Suna iya zubewa gaba ɗaya. Eh. Ina nemo.
A'a, to Eh, to ya ji kuma ai kamar an fi shi ƙarfi.
Saboda ya ji muryar.
In bai hankali ba sai a danne shi.
Gaskiya kam.
To ina gani wannan gaskiya ja hankalin jama'a da yawa.
Kusan za mu ce a wannan lokacin wanda suka kalli wannan bidiyo ne sun kai mutane nawa?
Sun kai wata, ina jin mutane wajen 60,000.
A lokacin da ka ji ka ga wannan mabiya din wanda suka kalli wannan bidiyo, ya ka ji ka ga mutane suna ta kallon wannan bidiyo din?
Tunani na TikTok ina lalace. Nan take ce, "Sahura, zo ke ga, ina jin TikTok ina lalace. Ya me yasa na mutane da yawa suke ta kallon waɗannan abubuwan?" Wataƙila ko an samu matsala ne saboda kusan shekaru 10 sha wani abu ina haɗa bidiyo. Ina saka, amma ba na samun views.
Viewers haka,
500 haka dai, in an ci sa a samu 1,000, to amma dai yawanci da 700, 500. To kawai dai abin da ya faru shine ban miƙa wuya ba. Ban daina haɗawa ba, kuma ban bar ƙoƙarin in ga na inganta yadda nake ba, na yi koyi sababbin abubuwa na haɗa bidiyon.
Na'am.
To ina gani wannan yana da matuƙar muhimmanci.
Ka san mu, ni na kalli bidiyo ɗinka ba na yawan comment, mu 'yan karanta comment ne. Eh, sai mu ta bibiyan comment muna ta karanta, haka muke.
Lalle kuna haƙuri da ganin wasu comment.
Muna gani kan gaskiya. To mafi akasari sai ka ga wannan bidiyon naka da kake sakawa, comment ɗin mutane suke yi, sai su dinga cewa Dan Bello yana caccakan mutane kaza kaza. Sun wannan mutane, wannan saƙon da kake ba irin manyan manyan mutane, akwai wanda ya taɓa kiran ka ya ce, "Dan Bello, ya kake disgracing ɗin mu"? Ba wanda ya taɓa kiran ka ya maka wannan magana?
Gaskiya babu. Eh, zaki mamaki, babu. Sai wanda kake tunanin kana yin saƙonnin dan shi ko dan inganta rayuwar shi, shine zaki je yana ko ya dan zazzage ka haka, ko ya kira iyayenka ya zaga. Eh, ko wani, amma gaskiya daga cikin manya babu. Saboda me? Saboda ai ba ƙarya aka yi ba.
Reality ne abin da ke faruwa din ne ake
Ai ba ƙarya aka yi ba, kuma kowa ya san menene daidai, kowa ya san menene ba daidai ba. Wannan ƙasar ba mu da wata ƙasa sai ita.
Gaskiya kam.
'Ya'yanmu da jikokinmu ba su da wani waje da za su je in ba Najeriya ba. Ni kaina da nake zama a China, dole in bar ƙasar in dawo nan. Saboda haka idan muka kafa gimshiki na ƙasa mai inganci, wa zai amfana?
Gaskiya.
Idan muka ce a gyara abin da zai amfani kowa, wa zai amfana? Saboda haka yanzu ni ban samu wani ya ce min gashi in daina ba. Sai ma dai ƙarfin gwiwa da nake samu, wasu ke cewa a ci gaba da yi, ana ƙoƙari.
Sosai.
Kuma wannan gaskiya na da daɗi.
Gaskiya ne. To akwai wani tambaya da wani ya turo mana a nan wajen, sha yake cewa wai dan bai ai maka barka da zuwa da shigowa wannan gidan namu.
Na gode.
Sannan kuma yake tambaya yake cewa wai a abubuwan da kake wallafawa, wai shin wasu da gaske din ne ko kuma kawai a naka kawai kake yi? Kusan ma ai ka ba da ansa, ka ce wasu kusan abubuwan da yake faruwa ne kake dan yin naka dan wannan barkwancin naka.
Eh to ai duk ranar da na ce kawai zan ƙirƙiri abu, misali a ce jami'an sanda, ko in ƙirƙiri wani hali in ce ga halin da suke ciki, kuma bayan ba haka ba ne. Ai shi na zama maƙaryaci kenan.
Gaskiya kam.
To duk ranar da ka fara ƙarya kuma, waye zai tsaya ya kalle ka?
Babu.
Waye zai dada abin da kake faɗa?
To wata ta ce wai a tambaye ka waya kake hada malamin makarantar da kake yi, aikin jaridar da kake yi da kuma entertainment da kake yi, ya kake irin hada aikin da wani baya shiga cikin wani?
Eh to ai in dai har kana da taswira yadda zaka gudanar da ranarka, kuma ka san yadda zaka yi komai cikin hanzari ba tare da ɓata lokaci ba, kuma ka zo ka saba da shi da hakan, to shi sai ka ga ya zame maka jiki.
Na'am.
Ne to in dai in baka koma bacci bayan sallar asuba, to wannan lokacin zaka yi abubuwa da yawa. Zaka iya yin karatu, zaka iya haɗa bidiyo, zaka iya rubuta labarai, zaka iya ƙara wa kanka ilimi.
Sosai.
Eh, sannan kuma tsakankanin ɗan lokacin da kake samun break na rana daga 11:30 zuwa ƙarfe 2, shi ma akwai abubuwa da yawa da zaka iya yi. Haka zalika bayan ka tashi daga aiki kafin magariba. To duk in dai ka san daga wannan lokaci zuwa wannan lokaci zan yi kaza, wannan lokaci shikenan, yau kayi, gobe kayi, jibi kayi, sai ka zo ka saba.
Ya zama maka jiki ma.
Eh mana.
Sai ka saba. Shin ka san akwai mutane da dama, kusan za mu ce yanzu kafafen sada zumunta shine new market ɗin kowa, kusan a nan yake tallata hajarsa da shauransu, amma kuma still akwai wasu mutanen da suke using wannan social media din ta hanyar da bai kamata ba.
Babu shakka.
Shin wani shawara zaka iya ba irin wannan mutane?
Eh to ai ban san ko shawara zan ba su ba, tunda za su saurara ne.
Yawwa. Za su ji ai wannan.
Ai to Allah ya sa su ji, saboda na tabbata in suka duba cikin comment section ɗinsu za su ga masu ce musu wannan abu ba daidai ba ne.
Za su ji in Allah ya yarda.
Wannan abu bai kamata ba. Daɗin wannan sababbin kafofin sadarwa ɗin shine akwai mutane da komai ɗacin magana, komai wahalar magana, za su je su gaya maka, za su ce maka abin da kai ba daidai ba ne ko ka gyara kaza.
Daidai ba gaskiya.
Eh. Amma shawarar da zan ba su shine duk abin da ka ɗauka ka saka a Shafin yanar gizo yana nan har abada. In kana tunanin yanzu abin dariya ne ko wani abin wannan ne zai kara maka kima ko abin burgewa ne, wata rana 'ya'yanka da jikokinka su ne za su gani.
Burgewa ne ko Dan Bello, wasu suna cewa ai negative news sell, wai in ba haka ɗin kai ba, ba ka samu followers da yawa ba.
Eh, ba za ka samu followers da yawa ba. Ka yi followers ɗin, ka faɗi ka mutu, ka bai 'ya'yanka su kuma da abin kunya.
Gaskiya kam.
Ina amfani?
Babu. Lokaci ya kusan ɗaga mana hannu, amma kafin ka tafi, na san kana fuskantar ƙalubale da dama a wannan ayyukan da kake yi. Wani irin ƙalubale kake fuskanta, kuma ta yaya kake shawo kan wannan ƙalubale?
Gaskiya ba su da yawa, guda ɗaya ne babban ƙalubalen nawa, rashin lokaci.
Ba time.
Eh, ba ni da lokaci. Gashi nan sai ki ga labaran sun taru sun taru, yanzu na da kusan 30 da suke sun fi 30 gaskiya, don kusan kullum zan rubuta, amma ba ni da lokacin da zan zo in yi. To wannan shine babban ƙalubale, saboda na farko ni malami ne, kuma banda ma ni malamin ne, ni shugaban malaman ƙasashen waje ne a makarantar mu. To kin ga ina kuma kula da ayyukansu, ina duba in ga me suke yi. Wasu abubuwan ne zan zauna in tsatsara musu yadda za su yi, ko da ba lokacin aiki ba ne, dole in shirya. Eh, to akwai wannan. Sannan kuma ni ɗan kasuwa ne, ina da abin da ake cewa kasuwar Bello.
Dan Bello, ka tara abubuwa da dama. Wani ca yake cewa shi ya ɗauka Dan Bello tsoho ne tukub, ashe wai dan saurayi ne. To a gurguje, matasa su suna kallon ka daidai wannan lokaci, wani shawara zaka ba su gaba ɗaya a daidai wannan lokaci?
Shawarar zama shine ka fidda tsoro. Duk abin da kake so ka cimma za ka iya cimmawa, amma idan har ka bari ko yaya wata 'yar fargaba ta taka maka birki, to za ka zauna inda kake, abin da kake so ka cimma ba za ka taɓa cimmawa ba. Kuma ina fata duk abin da ka ji yana baka tsoro, shi za ka takala, shi za ka fuskanta, shi za ka yi, za ka ga nasara a rayuwarka.
To, Dan Bello, godiya muke ƙwarai da gaske. To masu kallo, duka duka Allah ya sa da mu dace. A daidai wannan lokaci zamu je mu dan tsahirta, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye.